Kai ne tsohon mijin marigayiya Wasila Ismail. Za mu so mu ji katsalandan da ya shafe ku a lokacin da kuke tare har zuwa bayan rabuwarku, da kuma irin abubuwan da katsalandan ɗin ƙila ya haifar.
An yi irin wannan faɗi tashin saboda a zaman da na yi da ita marigayiya Wasila, ga waɗanda suka ba da kwana 30, sai suka ga an wuce kwana 30. 'Yan watanni kaza aka wuce, 'yan watanni 6 aka wuce, Har aka gaji, sai da aka shekara 20.
Har aka gaji da lissafi. Kana shirya fina-finai, kana ba da umarni a fina-finai, kana fitowa a cikin fina-finai. Ga wanda ma kila zai iya tuna, zai iya cewa kai kila kin baban Lukman ko a cikin shirin Labari Na. Al'amin Ciroma, abin da ya sa na ce za mu tattauna da kai shine maganar katsalandan, kamar yadda ka ji na faɗa a gabatarwa. Ga wanda bai sani ba ko kuma ga wanda ma ɗin har suka sani, kai ne tsohon mijin marigayiya Wasila Ismail, wanda kuma na tabbatar za mu so mu ji katsalandan da ya shafe ku a lokacin da kuke tare har zuwa bayan rabuwarku, da kuma irin abubuwan da katsalandan ɗin ƙila ya haifar, wanda muna yi ne ba don tona wa kanmu asiri ba, sai don na baya su ɗauki darasi daga cikin abin da ke faruwa da rayuwar mutum da kullum. Dan da na gaba dama ake ganin zurfin ruwa.
Gaskiya, lamari ne wanda tun kafin a yi aurena da marigayiya Wasila, abubuwa da yawa suka tattaso na abin da ya shafi shiga sharo ba shanu.